Majalisar Wakilai ta yi kira da ayyana dokar ta ɓaci kan kashe-kashen al'umma da sunan asiri a faɗin ƙasar nan. Wannan na a wani ɓangare na ƙudurorin da 'yan majalisar suka cimma kan ƙudurin gaggawar da ya shafi jama'a, mai taken buƙatar kawo ƙarshen harkar kashe-kashe a Najeriya. Shugaban marasa rinjaye na majalisar, Mr. Toby Okechukwu, ne ya gabatar da ƙudurin a zaman da aka yi a ranar Laraba a zauren majalisar dokokin ƙasar nan da ke babban birnin tarayya Abuja. Ƙudurin na zuwa ne a daidai lokacin da aka ci gaba da kashe 'yan Najeriya da basu ji ba basu gani ba, saboda ayyukan asiri, inda ɗaya daga cikin na baya-bayan nan shine na kisan wato da aka yi wa wata Sofiya Tsokewo a jihar Ogun. Da yake nuna damuwarsa kan lamarin, 'yan majalisar sun yi kira ga hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa da iyaye da shugabannin makarantu, malaman addinai da kafafen yada labarai da su tashi tsaye wajen ganin an samo mafita kan wannan lamari.